Nawa. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba 21 ga watan Jumadal Ula, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 12 da watan 11 miladiya Annabi Isa alaihi salam 2025, inda muke haɗuwa a wannan zawiya kuma makaranta zawiyar Qadiriyya da ke ƙofar Atiku domin gabatar da karatun littafin Sunan Abi Dawud da kuma Usulul Wilayati na mujaddidin addini a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna buɗe, muna jagora, ya sanya muna ikhlasi, ya taimaka mana. Muna cikin kitabus salati, babi na 10, babu idza akhara al-imam as-salata 'anil waqti. Hadisi na 431. Mallan ya ce wannan babi zai yi muna bayani akan idan limami, al-imamu shugaba, ya jinkirta sallah anil waqti daga lokaci. Ita kalma al-imamu tana ɗaukar, ana idlaƙin ta ga wato abubuwa guda uku. Na farko, khalifatul muslimin, wato sarkin musulmi, ya zan shi yake jagorantar sallah, ko kuma al'imamu ya zama mallami wanda a jagora abin koyi, ko ku al'imamu Imamu salati wanda an kasa ya zan limanci ga masallaci. To suka ce na farko shine ake nuhi da wannan sarkin musulmi, wanda a sarkin musulmi ko kuma wanda a amiri ga gari, ya zan shi ke jagoranta sallah ga babban masallaci na gari. Idan ya jinkirta sallah, to ya mutane za su yi? Shin sallar su za su yi ko jira ne za su yi sai ya hito sannan a yi sallar tare da su, tare da shi? Shi na mallan ya ce haddasana Musaddadun, Musaddad ibn Musarhadin ya ba mu labari, qala haddasana Hammad ibn Zaid an Abi Imran ya'ni al-Jawniya an Abdullah ibn Samiti an Abi Dharr, daga yi sayyiduna Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu qala ya ce qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mini, ya Aba Dharr, ya kai Abu Dharr, kaifa anta idza kanat alayka umara'u yumituna salata? Kaifa anta, ya kake, wai ya zaka kasancewa, idza kanat alayka umara'u, idan wasu shugabanni suka kasance akan kanka. Kaga umara'u ya nuna ashe wato shugaba jagora aka nuhi nan da al-imam, magana al-amir ta hegona yawwa, ko dai khalifatul muslimina ko kuma amirul muslimina, amirul mu'minina. To idan aka shugabantar da wasu shugabanni akan ka, yumituna salata, da ke jinkirtar da sallah, wai ma'ana suna kashe ta. Abinda a ma'anar kashe ta, rashin yin ta cikin lokacinta. Au qala, ko shi dai Abdullahi ibn Samita an kace saɓani gare shi yake, shakka gare shi take. Au qala, ko cewa shi Abdullahi ibn Samita shi ka shakka cikin ruwatu dan hadisi, ya ce cewa yu'akhiruna salata maki yumituna salata. Ashe nan ma'anar yumituna salata suna jinkirta sallah, ba matashe ta gaba ɗaya ba, kakkace suna kashe sallah, don abinda a kashe ta rashin yin ta cikin lokacin ta, la mukhtari wala daruri. To ka kashe ta kenan, baka yi sallar subahin ba sai bayan huduwar rana, baka yi sallar azhar ko al'asr ba sai da rana ta faɗi, baka yi sallar magriba ba ko isha'i har sai da alfijir ya keto, to ka kashe ta. To na ana nuhin jinkirta ta har lokacin ta muhtari shi ta, ba kashe ta gaba ɗaya ba. Na'am. To wannan shakka, wannan riwaya ta biyu ta shakkar rawi, ita ta bayyanar da ma'anar yumituna. Qultu, sai Abu Dharr radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, fama ta'amurni, mi kake foro na da shi ni ko idan na samu kaina irin wannan lokaci, yaza an nada mun sarakuna waɗanda ba su kula da sallah, suna jinkirta ta har sai lokacin da suka ga dama su yi ta? Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ni shawarar da zan baka, salli salata li waqtiha, ka sallaci sallah li waqtiha, lokacinta. Idan aka jarrabe ku da wani shugaba wanda ai kuma shi ka jagoranta sallah, Ya zan bai hitowa sallah sai lokacin da ya ga dama, sai lokacin ta muhtari ya hita. To ka yi ta farkon lokacinta saboda wannan fadala ta mi ta sallah, yin sallah farkon lokacin ta, wannan khairiyya. Kar ku jira sai ya hito bayan lokaci muhtari. To bayan kun yi ta, fa in adaraktaha ma'ahum, idan ka riske ta ma'ahum tare da su waɗannan shugabannin, fasalliha, fasallih, ka sallace ta. Ko ga wata riwaya fasalliha, ka sallace ta. Wasu ka ce fasalliha ga wata riwaya, ga wata riwaya ko suka ce fasallih, aka sa ta'u saktati, fasallih wai fasalli, ka sallace ta. Wannan ta ce ta sakta don kakkace fasallihi. Saboda mi? Saboda ita sallah ai mu'annasa ta nan, ko in an ce fasallihi kaga an zakkara ta kenan. Suka ce to wannan ha'u ta sakta ce. Fa innaha haqiqa, wannan da zaka yi daga baya tare da waɗannan limammai, waɗannan sarakuna, nafilatun, nafila ce laka gare ka. To abin da yasa aka ce mutun shi komai, saboda mi? Saboda duk sarkin da ka walakanta sallah har shi kai ta bayan lokacinta, ya zai yana jinkirta ta, to lalle ko komi shi na iya ma in ka kibiya ta sallah. To saboda kariyar mutuncin ka da rayuwarka sai ka bi shi, in ya taho zai abi tai. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ce yaron kai daɗe wallahi wa da bai hito a masallaci, gida shi ka sallaci, ku bar ni da shi, ku kula mini da shi, duk wanda ya bar hitowa ku kula min da shi, komi na iya faruwa ko. Na'am. To wannan hadisi suka ce ya sarraha da cewa wato sallah ta farko da ya ce fa innaha laka nafilatun, sarihan na cewa ita sallah ta farko ita ce farilla, ya sarraha da haka nan da ya ce wannan ita ce nafila. Imam Muslim ya rawaci wannan hadisi, Imam Tirmidhi ya rawaice shi, Ibn Majah ma da sun hishe shi. Wannan ta biyu ita ce nafila kamar ga wannan hadisi na babi. Duk hadisin da ya fara kawa ga babi ko to kamar shine hadisul babi, shi Imam Abu Dawud shine hadisul babi. To wannan ya sarraha ga haka nan. Sannan jumhuri na mallamai gaba ɗai sun tahi akan cewa lalle sallah ta farko ita ce farilla, wannan sallah ta biyu nafila ce, kaya ne haka nan ko baka yi ne haka nan ba. Da ka bi shi to nafila ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata hukuncin nafila. Amma abin da an mashuri ga mazhab Imam Malik, saboda hadisin wato ya ce abin da an mashuri ga mazhab Imam Malik, to ka shiga sallar nan ta biyu kana mai tafwili ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine mashuri ga mazhab Imam Malik. Lokacin da ka yi sallah gida, ka taho kuma irin waɗannan limamman ka iske sun tadda sallah ba cikin lokaci muhtari ba, to ka shiga kana mai fawwala al'amarinka ga Allah, duk wanda Allah ya karɓa gare ka shikenan. Wannan shine abin nan a mashhurin mazhab Imam Malik. Sannan kuma wannan hadisi yana sarraha cewa wannan hukunci ya game dukkanin salloli gaba ɗaya, babu bambanci. Dukkanin salloli, cewa dai ka bi liman, in ka bi wannan limamin bayan kayo abin ka gida cikin lokaci, waɗannan limamman da ka yi bayan lokaci mukhtari aka nuhi cikin laruri kenan ko, to in ka bi su ta zama nahila. To sun ce hadisin ya sarraha da cewa dukkanin salloli, sallar la'asar ta shige ciki, sallar subahin ta shige ciki. Waɗanda kuma ai hadisi ya zamo ya taho, hadisin da Buhari da Muslim sun karwaita ya taho sarrahe da cewa la salata ba'da subhi hatta tartafi ash-shams wala salata ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ko wace iri bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi. Sannan babu sallah ko wace iri bayan subahin har sai rana ta hito. Ko kenan ba a nafila bayan sallar la'asar, ba a nafila bayan sallar subahin. To wannan hadisi ga umumi ne ya game hasu, ya sarraha da haka nan. Ko ka sallar la'asar kana iya koma bai shi limamin nan, amirin nan ayi, ko kuma shi wannan, ko kuma sallar subahin wadda ba a sallar nafila bayan ta, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko wadda ka za ka yi daga baya nafila ce, to kana iya biyan limamin ka yi saboda wannan maslaha.
To amma su Hanafawa su sun hita, sun ce lalle wannan hadisi da ya taho cewa ba a sallah bayan sallar la'asar har sai rana ta faɗi, ba a sallah bayan subahin har sai alfijir ya keto, to lalle ban da shi, lalle ban da su, ba ka yi, ba ka bin lima, ba ka bin sarkin nan a yi sallah bayan la'asar in ka yi ta gida, sannan ba za ka bi shi ba bayan mi, bayan sallar subahin. Na'am. To sannan Malikiya sun tafi akan cewa ita kuma sallar magariba ba za ka yi ta ba, saboda mi? Saboda sallah ce raka'a uku, aiko ba a sallar nahila raka'a uku. To har in kayi, to sai ka ƙara raka'a guda ka cike mi, ka cike huɗu su zama nahila. Wai har in ka bi su, in liman ya sallama sai ka miƙe tsaye, sai ka cika raka'a guda su yi mi, sai ka hita daga nafila. Sai ka hita daga nafila ga Malikiya kenan. Su kuma Hanafa sun ka ce a'a, ba amma haka nan. Amma duk da wasu daga cikin su kuma jumhurin Hanafawa sun ce ana haka da wasu sun ka ce a'a, ana su a'a, ba ka mayi ko ita sallar magariba. Kenan dai ga Hanafawa sallah biyu ɗaya za ka yi, ita ce sallar isha'a da sallar azhar, su ɗaya za ka mi, su ɗaya za ka rama tare da liman. Na'am. To haddasana Abdurrahman ibn Ibrahim Duhaimu ad-Dimashqi. Na'am. Haddasana Abdurrahman ibn Ibrahim Duhaim ad-Dimashqi ya ba mu labari. Na'am. To shi, na'am. Shi wannan Duhaimu an ce baya son a kire shi da wannan laƙabi. Dan baya son a kire shi. Saboda mi? Saboda ya ce Duhaimu kalma ce mara kyawu gare shi, baya son haka nan. Eh, wai kamar mutum wanda abbaki haka, wanda abin ga bai son a kira shi da wannan kalma, bai son haka nan. An ce baya son wannan laƙabi. Na'am. Yace حدثنا الوليد قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني حسان يعني ابن عطية عن عبد الرحمن بن ثابت عن عمرو بن ميمون الأودي قال ياتي قدم علينا معاذ بن جبل اليمن. معاذ بن جبل رضي الله عنه واتن ya zo Yaman tare da mu, tare da shi da Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika su Yaman domin karantar da mutane su sanashe su addini. To shi waton Amr ibn Maimun al-Audi ya ce Mu'az ibn Jabal ya zo Yaman tare da mu, Rasulullahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika shi zuwa gare mu. Wai rasulu rasulullahi shina manzon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa gare mu. Qala ya ce sami'tu takbirahu, fa sami'tu sai na ji takbirahu kabbarati, kabbarori ne. Shi wannan Amr ibn Maimun ya ce sai na ji kabbarorin Mu'az ibn Jabal waɗanda ya kai na sallah ma alfajari tare da alfijiri, ma'ana farkon lokacin sallar alfijiri, lokacin sallar subahin. To sai na ji kabbarori ne na sallah ce. Rajulun mutum ne a jishu sauti mai amon sauti, wai sauti ne yana da kafri, yana da amo ƙwarai, in yayi kabbara ana ji, har shi yasa na ji sautin kabbarori ne. Qala ya ce fa ulqiyat muhabbati alaihi, sai aka jeho soyayya ta alaihi akan Abu Musa al-Ash'ari, akan Mu'az ibn Jabal. Shi Amrun Maimun al-Audi ya ce haka da nijiya, wato sai Allah ya sanya soyayya ta cikin zuciyata. Fama faraktuhu, ban rabu da shi ba, hatta da fantuhu, har sai da turbuɗe shi bi Shami, can ƙasar Sham, mayyitan shana matacce. Wai har sai bayan wafati ne, bayan ya rasu sannan na rabu da shi. Kenan ko baccin ya bar Yaman ya koma Sham, ban rabu da shi ba, ina nan tare da shi, saboda Allah ya sanya mini sonai radiyallahu ta'ala anhu. To da ya ce mayyitan can kamar hali na gami ga dafantu hudan nan, alhali ne mayyatan shi na matacce. Don ana iya turbuɗe mutum ba matacce ba ko?
Ba lalle na don an turbuɗe mutum a ce ya mutu ba. Ana iya turbuɗe mutum ba matacce ba. Sannan mayyitan shi ka nuna lalle matacce na. Don maitu ana da laƙi ne ga mai rai, kawai matacce da mai rai, maitu da mayyitu ko? Amma an ka ce mutum mayyitun na, to wai ana da laƙi ne ga mai matacce da mai rai. Amma mayyitu, wai mayyitu kai ana idlaqi ne ga matacce da mai rai. Ay waddu ahadukum an yakula laham ahihi mayyitan ko maitan, duk ana iya idlaqin su ga matacce da mai rai. Amma mayyitan dai, wai maitu kam, to shi kan sai matacce. Sai matacce. Allah subhanahu wataala yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Sannan ayuhibbu ahadukum ayawaddu ahadukum an yakula lahama akhihi mayyitan ko maitan. Kaga duk mai raina. Wanda aka giba ce ai mai raina. Aka ce maitan ga wata riwaya ta Qur'ani, ga wata riwaya aka ce mayyitan. Na'am. To summa nazartu, sannan waton ni dibi, ni nazari ila afqahin nasu, zuwa ga mahi fiqhun mutane, mahi sanin mutane ga addini, ba'dahu, bayan Mu'azum da Jabalin. Bayan Mu'azum da Jabalin sai ni bincike in gano wani na an mahi sanin addini cikin sauran sahabbai waɗanda suka rage. To fa ataitu, sai na zai ke Ibn Mas'udin, Abdullahi ibn Mas'udin, fa lazimtuhu, shi ma ni lazimce shi hatta ma ta hayya wafati radiyallahu ta'ala anhu. Fa qala, sai Abdullahi ibn Mas'udin ya ce, qala li Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mini, wato su suna muhimmantar da neman ilimi. Da ganin shi wanga Amrunu Maimunin, kaga ya nuna mutum na mai son fahimta addini, sannan ya karanci addinin nan ga tushe. Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Mu'azu ibn Jabal an san yana daga cikin fuqaha sahabati. To bayan wafati ne kuma ya taho ya lizimci Abdullahi ibn Mas'ud, waɗanda duk manyan sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi na ya ce shi Abdullahi ibn Mas'ud ya ce mini kaifa bikum, ya za ku kasance? Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mini, shi Abdullahi ibn Mas'ud ya ce kaifa bikum, ya za ku kasance, idza atat alaikum umara yusalluna salata ghairi miqatiha, idan wasu shugabanni suka kasance akan ku, suka zo akan ku, ma'ana aka shugabantar su akan ku, suna sallata sallah li ghairi miqatiha, ga wani lokacinta ba lokacin da ya kamata a yi ta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na ta mukhtarinta ba. Qultu, sai nace masa yado na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, in ji Abdullahi ibn Mas'ud, fama ta'amuruni, mi kake horo na da shi, in adrakani zalika ya Rasulullah, idan irin wannan yanayi ya same ni ya manzon Allah? Qala, sai sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce salli salata, ka sallaci sallah limiqata ga lokacinta, waja'al, ka sanya salataka ma'ahum, sallata ka tare da su, subhatan nafila, kamar shi ta nafila. Kaga wannan hadisi dai yana ƙara mi, yana ƙara ƙarfafa wancan, duk da dai wancan ɗin ma sahihi na. Wannan hadisi shi Imam Abu Dawud ɗaya rawaice shi. Na'am. حدثنا محمد بن قدامة بن عيانة حدثنا جرير عن منصور عن هلال بن يساف عن أبي المثنى عن ابن أخت عبادة بن الصامت، daga ɗan ƴan uwa Ubada ibn Samit, ɗan ƴan uwa tai, an Ubada ibn Samit, daga Ubada ibn Samit kai ne. Na'am. To tahawwala sanad. Wa haddathana Muhammad ibn Sulaiman al-Anbari qala haddathana Waki'un an Sufyana, daga Sufyana, amma shi al-ma'ana, ma'ana hadisin, tunda isnadai biyu na mallan ya haɗe nan, amma fa hadisin Sufyanu bil ma'ana shiki. Don haka nassin da zan kawo wa nan ba nassin Sufyanu ba ne, eh, ba nassin Sufyanu ba ne. Na'am. An Mansurin, daga Mansuru, an Hilalin, daga Hilalu. Shi hadisin Jariri shine zan kawo yanzu.
Amma hadisin Sufyanu shi ko na haɗa su ne saboda ma'anarsu guda, ai amma suna da bambance-bambance. An Mansur an Hilal ibn Yasafin an Abil Musanna al-Himsi an Abi Ubay ibn Imra'ati Ubada ibn Samit, daga Abu Ubay ɗan matat Ubada ibn Samit, an Ubada ibn Samit, daga Ubada ibn Samit. Na an ce daga ɗan ƴan uwar Ubada ibn Samit, shi ko nan daga Abu Ubay ɗan matat Ubada ibn Samit, ɗan mata Ubada ibn Samit, ɗan ta nan ko an ce ɗan ƴan uwarta na, kaga dai shi ma ɗan ta na. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi Ubada ibn Samit yana cewa innaha satakunu alaikum ba'di umara tashghaluhum ashya'u an salati liwaqtiha hatta yadhhaba waqtuha. Haƙiƙa abin da ash-sha'ani, satakunu alaikum ba'di umara, haƙiƙa akwai sarakuna da za su kasance akan ku bayana, tashghaluhum ashya'u an salati liwaqtiha, wato wasu abubuwa za su shagaltashe su daga yin sallah cikin lokacinta, hatta ya zahaba waqtuha, har sai lokacinta ya tahiyati, ya gushi, ya haita lokacinta, ana nuna mukhtari. Fa sallu salata liwaqtiha, to ku sallaci sallan nan da suke jinkirtawa, liwaqtiha, cikin lokacinta, ku dai ku yi ta cikin lokacinta. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulullahi, ya manzon Allah, usalli ma'ahum, ina yin sallah tare da su? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am in shi'ita, na'am i kana iya yin sallah in shi'ita, in kaso. Ka gani, saboda can ga wancan hadisi ya nuna nafila ce, don haka in ka so ka yi ta tare da su, in kuma kana ganin babu komi wanda zai iya faruwa gare ka, ko ga jikinka, ko ga rayuwarka, ko ga dukiyarka, ko ga lahiyarka, ko ga mutuncinka, shikenan sai ka ƙyale, sai ka tafi ka kai ta harkokinka. Saboda mi? Saboda baka tsoron afkuwar komi. Amma kuma in kana tsoro, to gara ka yi sallar tare da su ka maishe ta nafila. Wa qala Sufyanu ya ce in adraktuha ma'ahum aw usalli ma'ahum? Qala na'am in shi'ta. To nan ne bambancin. Idan ne riske ta tare da su, a usalli ma'ahum, ko da ni taho zambi ta masallaci sai ni iske sarki ya tadda sallah, ni har na yi sallah ta yanda nake, sai na iske sarki zai tadda sallah, ko ina nan dai bayan na yi sallah ta ni fito waje an ka to an ka tadda sallah, ina nan sarki zai tadda sallah, za a sallah, shi ina yin sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yi ka yi ta yan kaso. To wannan shine bambanci tsakanin riwayar Jariru da riwayar Sufyanu. Shi riwayar Jariru ya ce mutumin nan ya ce usalli ma'ahum? Qala na'am in shi'ta. Shi ko Sufyanu ya ce in adaraktuha ma'ahum a usalli? Qala na'am in shi'ta. To shi ɗaya na bambanci tsakanin riwayar Jariru da riwayar Sufyanu Sauri. Duk lokacin da kasan Sufyanu biyu na, akwai Sufyanu ibn Uyaynata, akwai Sufyanu Sauri. To shi Abu Dawud duk lokacin da kaga ya yi dalaki ya ce Sufyanu, to Ibn Uyayna as-Sauri shi kanu, ba Ibn Uyayna ba. Na'am. Amma sun ce nan dai shina yiwa ya zama kuma Ibn Uyayna na. Shina yiwa ya zama nan Ibn Uyayna na ga wannan hadisi. Saboda mi? Saboda Ibn Majah ya rawaici irin wannan hadisi amma ta hanyar Sufyanu ibn Uyayna. Amma kuma ga tsarin Abu Dawud in yi idlaqin Sufyanu to Sauri shi kanu. Amma an ce mai yiwa na ya zan nan Ibn Uyayna shakanu, saboda Ibn Majah ya rawaici irin wannan hadisi da mi? Da riwaya Ibn Uyayna. Na'am. Amma ko mai wana wannan tashi hanya ce. Mai wana wannan tashi hanya ce. حدثنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا أبو هاشم يعني الزعفراني. Shina nuhin az-za'farani, mai sai da za'farani, ba ɗan garin za'faraniya ta Sham ba. Nisba ta sana'a ta ba ta gari ta ba, don akwai za'faraniya cikin ƙasar Sham, to ba ita aka nuhi ba. Az-za'farani nisba zuwa ga sana'a ce ko abin da shike yi, ya zan shina yin turaren za'farani ko yana sai. قال حدثني صالح بن عبيد عن قبيصة بن وقاص قال ya ce قال رسول الله, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yakunu alaikum umara min ba'di yu'akhiruna salata. Wato akwai sarakuna waɗanda za su kasance a kanku bayana, yu'akhiruna salata, suna jinkirta sallah.
To fahiya lakum, fahiya ita sallan nan, lakum ta tabbatar muku, ladatta tana nan akan ku, ta tabbatar muku kuna da ladatta. Wahiya ita kuma alaihim laihinta jinkirin nan alaihim ta tabbata a kansu. Fasalluha, don haka ku sallace ta, ma sallul fasallu, ku yi sallah ma'ahum tare da su, ma sallawul qiblata, muddin sun ka sallaci alqibla. To wannan hadisi ya nuna lalle kada kai taka kai dai. Sai dai kai mi, sai dai ka jira sarkin musulmi in ya tada sallah ku yi sallar nan tare da shi, amma ka kai sallah ka kai dai. Wannan hadisi sun ce Abu Dawud da ɗaya kaɗai ta da shi, sannan kuma ya saba ma dukkanin hadisan da an karwato ga wannan babi na horon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya na cewa mutum shi sallah ta shi ɗai idan har an haɗu da irin waɗancan shugabanni, ya zan koya za su sallah suna jinkirta ta, to kai sallar ka gida. Na haka hukunci akan waɗancan yake. Na'am. Babu fi man nama, babun fi man nama an salati, ko babu ma ja'a fi man nama, ko babu ma ja'a fi man nama an salati aw nasiha. Wannan babi zai yi magana ga wanda yayi bacci an salati daga sallah. Mutum bacci ya ɗauke shi bai samu yin sallah ba har sai da lokacin ta ya hita. Bacci ya ɗauke ka ba na da gangan ba, ba kana ji ana kiran sallar subahin ka ki tashi ba har sai rana ta hito, wannan kamar matsayin ganganci yake. Inda ka halka ka ji kiran sallah, to in ka koma to kaya da gangan, saboda Allah ya tashe ka ya halkashe ka, to in ka koma baccin ka kaya da gangan. Au nasiha, ko gaba ɗayan manci an ka manta shehe sallah ya shagala saboda wani abu. Eh, to mu inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab, ya ce rudduha ilayya. Annabi Sulaimanu alaihi salam ya shagaltu da gyaran dawaki, shirin dawaki na yaƙi, har sai rana ta faɗi, lokaci ya hita na sallah. To shi na to mu ne. To ya zan mutum ya mance, kila wani abu ya shagaltashe shi bai yi sallah ba har lokacin ta ya hita. To shi na menene hukunci? حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب، يعني وهو الزهري، عن ابن المسيب دقا سعيد بن المسيب، عن أبي هريرة دقا أبو هريرة، أن رسول الله cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hina qafala min ghazwati Khaybara, lokacin da ya dawo daga yaƙin Khaybara, fasara ya tahi lailatan dare guda, wata dare shi ya tahi a cikin dare sallallahu alaihi wasallama, hatta idza adrakana al-kara, hal sai lokacin da gyangyaɗi ya kama mu, shine an gaje. Wato muna tahiya, muna tahiya har saboda tsawon dare, cikin dare ba a yi bacci ba. Ka san da lokacin da ya kamata a yi bacci ya kai duk ba a yi ba, tun daga ka zamni ko tahiya ka kai ko zamni kake, in bisa dabba kake, in cikin mota kake, to lalle baccin nan sai ya kama ka, sai an fara gyangyaɗin nan nami na bacci. Shi yasa haka ji ana faɗin dudda da direbobi masu tahiddar wani bi suna kwana cikin mota, ma'ana suna bacci ko an saba da haka nan a ga direba idanu ne na lusashewa da sauransu. To alkara kenan. Ba wai baccin wangan na annan na minshari ba, ba iri ne ba. Yanzu dai ana tahiya alama suna karkacewa haka, ana gyangyaɗi ana falkawa. To har irin wannan yanayi ya kama mu an rasa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rurumi. Abinda an rurumi, ana cikin tahiya dare, ƙarƙashin ƙarshen dare kahin alfijiri, sai a tsaya sai a kwanta, kamar lokacin jijjihi a ɗan kwanta haka kafin alfijiri ya keto a tashi a yi sallah. Waƙala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce li Bilal, ga sayyidina Bilal, babban ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ikla'alana layla, ka tsare muna dare, kai kakkai kwana. Ya ce ka kula mana da dare. Ya samu an sa shi gadin dare, da dare ya ƙare alfijir yake to ka falkashe mu, ka faɗa mana lokacin sallah yayi. Ƙala sai manzo ƙala sai ya ce fa galabat Bilalan ainahu. Shi Abu Huraira ya ce sai idanuwan abu wannan Bilal sai suka rinjaye shi, ma'ana sai bacci ya share shi. Wannan kenan ya ce daga kwana, bacci kenan.
Wa huwa mustanidun ila rahilatihi, yana wanda ya jingina ila rahilatihi zuwa ga taguwa tai ko bisa ga sirdi ne na taguwa tai ko na doki ne ya dan jingina haka. Sun ce wannan yana nuna a Bilal ba wai zamne ɗaya ba, sai da ya salloli ne na dare, irin ɗan zamnan nan da kaka yi kana jira alfijiri ya keto, sai ɗan gincira haka. To da ka gincira sai bacci. Tun da haka nan an ka gane zamne shi kai ne wanda an ka ba tsaron mi, wanda an ka ba tsaron dare, haka nan an ka gane zamne. Don haka sun ce ba bacci yayi ba, shi ba shirin bacci yayi ba, amma saura duk kwanta sun kai an ka shirin bacci, shi zamne yayi. Sun ce ya nuna lalle ya nafila ce, radiyallahu ta'ala anhu. Na'am. Wa huwa musnadun ila rahilatihi falam yastayqiz an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Shugaba sallallahu alaihi wasallama bai falka falka ta zahiri ta idanu, bai falka ba. Na'am. Wala bilalun, wala Bilal wanda an ka sa gadi, wanda an ka ba fakon dare, wala ahadun min ashabihi, ba wani ɗaya daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama ba. Haka dai Allah ya sako musu baccin, duk suka yi bacci, babu wanda ya farko, wala shugaba sallallahu alaihi wasallama, wala Bilal, wala mi, wala wani daga cikin sahabbai. Hatta idza darabat hum shams, har sai da lokacin da rana ta bugi huskokinsu, rana ta hito ta sako shu'a'in ta haka, zahin hasken ranar na ya bugi huskokinsu. Na'am. Fa kana rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance awwalahum, farkon su istiqazan ga hulkowa. Mutum na farko wanda ya fara farkowa shine shugaba sallallahu alaihi wasallama, shine ya farko. To cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idanuna suna bacci, amma tanamu aina wala yanamu qalbi, idanuna suna bacci amma zuciyata ba ta bacci, sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ya nuna kenan ashe ita zuciya akwai irin ayyukan da ta kai na abin da ya shahi batun zuci da abin da ya shahi jin raɗaɗi, tunda ai gashi zahin ranar na bugun fuska ce sallallahu alaihi wasallama, sai ta karɓi wannan saƙon ita zuciya, sai ta yi martani. Amma ai zuciya ba ta gani haka ta abin nan, wannan na zahiri. Don haka yanzu aikin idanu na sun kace na zahiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idanu ne suna bacci, don haka idanun suka wannan gani, wannan na abin ga aikin ido na shi, wannan gani na rana, wannan gani na zahiri shi na an ka ɗauki. Don haka ba aikin zuciya ba ne, sallallahu alaihi wasallam haka sun kace. Na'am. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi a farko wanda ya holko. Fa faza annabi, sai annabi ya firgigit ya zabura sallallahu alaihi wasallama, ba ya firgita ba. Ba ya firgita ba. A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce kana iza hasabahu amrun faza ila salatuku, shi gaugawa zuwa ga sallah. To wannan zaburat da gaugawa zuwa ga sallah, to shi aka nuhi nan. To annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya firgiget ya tashi, faqala ya ce ya Bilal, ya kai Bilal. Faqala sai ya Bilal, ya kai Bilal, kai Bilal, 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 kamar ya ce ya an kai. Faqala sai wato sayyidina Bilal ya ce akhadha bin nafsil ladhi akhadha bi nafsika bi abi anta wa ummi ya rasulullahi. Wannan da ya riƙe rayuwarka ya rasulullahi, to shi ya riƙe rayuwata. Wanda ya riƙe numfashi na shi ya riƙe, wanda ya riƙe numfashinka shi ya riƙe numfashi na ya rasulullah. Ma'ana dai wannan abu Allah ne ya aiko mana shi. To faqatadu sai suka jawo rawahilahum sirraddan su koko taguwannin su, suka jawo taguwannin su. Bi abi anta wa ummi ya rasulullah, uwata da ubana su zama fansa gare ka ya manzon Allah. Wannan da ya sako mini bacci shi ya sako maka, ko wannan da ya sako maka bacci shi ya sako mini ya rasulullah. Don haka yanzu dai abu na wanda ya game kowa da kowa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a tashi a hita daga wannan wuri, don wannan rahina na shaidan. A bar wannan wuri mu ƙara ba gaba sannan mu yi sallah. Na'am. To shi ya ce faqatadu sai suka jawo rawahilahum sirdansu shay'an, dan wani zambiya kaɗan na haka, ya ce a tashi a hita da wannan rahin inda sun ka kwanta, a bar wurin, ya ce don shaidan a wurin, ga wani hadisi. To suka taso suka ɗaya tahiya kaɗan na, summa tawaddu annabi, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwalla, Wa amara Bilalan, ya hori Bilal, fa aqama lahum as-salata, ya tsaya da sallah gare su aka yi iqama. Wa salla bihim as-subha, ya sallaci sallar subahin tare da su. Falamma qada salata, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara sallah tare da sahabban nan, kala ya ce man nasiya salata, duk wanda ya mance kowace irin sallah, to fal yusalliha, shi sallashe ta, idza zakarha, in ya tuna ta. Duk wanda ya mance kowace sallah, to da ka tuna ta kamar ka sallace ta, ma'ana karamka ta. Fa inna Allah, haqiqa Allah ta'ala madaukakin sarki ya ce aqimis salata lidhikra, lidhikra ga wata riwaya ko ga wata nussa, wato ku tsaya da sallah lidhikra domin tunawa, ko lidhikri domin tunawa da ni. Qala, wato wannan kenan yana nuna wajabcin ramka sallah lokacin da duk ka tuna da ita. Idan kan mance da ita, idan ka tuna, to sadda ka tuna ta sannan za ka yin ta, ba tare da kula da lokacin sallah tana hila tana halatta ko ba ta halatta ba. Ita sallah ramko ba ta da lokaci, duk lokacin da ka tuna da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya mance da sallah, falyusalliha idza zakaraha. Duk lokacin da mutum ya manta sallah, to shi sallace ta duk lokacin da ya tuna da ita. Qala Yunus ya ce wa kana Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri ya kasance ya qara'uha, shina karanta ta kazalika tamkawa da mun kacin ga lidhikra, lidhikra don tunawa da ita. Aqimi salata lidhikra, don tunawa da ita. Shi Ibn Shihab haka ya karanta ta, haka Yunus ya ce. Yunus cikin wanda ya rawaci wannan hadisi daga mi, daga Az-Zuhri, ya ce haka Ibn Shihab kuma haka karanta wannan aya cikin Qur'ani. Qala Ahmad ya ce qala Ambasatu ya ce ya ani shina nuha an Yunus, daga Yunusa, fi hadal hadisi. Ahmad ya ce Ambasatu ya ce daga Yunusa fi hadal hadisi, ga wannan hadisi. Imam Ahmad Ibn Salihin ya ce haddathana Ibn Wahab, can harkon hadisi. To ga wata riwaya wadda shi Ahmadu ɗin nan ya riwayata daga Ambasatu, daga shi wannan Yunusa wanda ya ce haka Ibn Shihabin ka karanta ta lidhikra, kenan ga wannan riwaya tashi lidhikra karanta ta. Amma shi Ahmadu ɗin nan kuma ya ce akwai riwayar da ya samu daga Ambasatu daga Yunusa ga wannan hadisi, ya ce lidhikri, wa aqimi salata lidhikri. Na'am. Wa qala Ahmadu ya ce al-Karashidi, wannan Ahmadu din mallamin wa, mallamin Abu Dawuda, ya ce alkara, abin da ake kira da alkara nan annu'asu an gaji. Eh, annu'asu an gaji. To wannan hadisi dai yana nuna mana wajibcin ramka sallah lokacin da mutum ya yi mi yammance da ita. Idan kan mance da ita, to wajibi na karamka ta. To kuma haka abin yake, dukkanin jamhurin mallamai sun tafi akan cewa idan mutum ya bar sallah da gangan, to lalle wajibi na ya ramka ta, ba wai sai da mantuwa ba. Amma kuma da wannan hadisi waɗanda sun kace in mutum ya bar sallah da gangan bai ramka ta, da wannan hadisi suka yi mi, suka yi unhwani, saboda nassin hadisi abin da ya taho da mantuwa. Don haka batun ramka wadda an ka bari da gangan wannan bai ko taso ba. Suka ce in mutum wannan shine ra'ayin Abu Dawud da Zahiri da kuma Ibn Hazm, dama shi tare suke, kuma Ibn Taymiyyah ya bi su ga wannan ra'ayi, kuma ya hihita wannan ra'ayi, ya ce in mutum ya bar sallah da gangan, wai magana fa ta wuce ramku, zunubin da babban laihin ya wuce karamka sallah, batun tuba akai in ba a kai ga cewa mutum ya musulunta ba. Ba batun mi ba, kana ji kana gani sallah ta taho har lokacin ta wuce baka yi ta ba, to ba magana ramko akai ba, magana komawa ga Allah akai, magana tuba akai, wai zunubin ya wuce ramko. Suka ce don koda ya ramka ta ai laihin Nana, laihin Nana. To su kuma jumhurin mallamai da dukkanin ashabul mazahib al-arba'a gaba ɗaya, masu masabobin nan guda huɗu da suka ce idan an mance ramka za a yi, sun tayi akan cewa to ai ko da mantuwa kabbarta an ka ce karamka, ganganci balle kenan. Eh, ko mancewa kai wadda mantuwa Ubangiji ka turo ma mutum ita.
To balle wadda ka bari da gangan kenan. Min babu aula sun ka ce, min babu aula kenan wadda ka bari da gangan. Sun ka ce a to ai nasi da mantuwa ya taho. To wannan dai abin da dai dukkanin mallamai suke na duniya akan haka suke. Amma sun ka ce an wa wani mallami nashi yana tafsiri ko ɗaya rubucina, an ka ce mutum na shekara ko 20 na ni dai an ka ce ko sha wani abu bai sallah. Gaba ɗaya bai sallah, ya ce lahiya lau, ya ce lahiya lau shike kaza kaza, an ka ce lahiya lau, yanzu ya tuba ya dawo yana son shiga cewa ya waɗancan salloli, ya ce to shi kalmar shahada ta gaba da sallah. To yana ganin kila wannan kauli na yabbi, saboda kila ya an ka ce kuma duk sai ya ramka su in bai annaya ba a koma a gidan jiya. To za ka babban muhimmin abu dai a yi ƙoƙari da shi na. Za ka dai babban muhimmin abu dai a kula da sallar nan ƙwarai da gaske, a bar wasa da ita, a kula da yinta cikin lokaci, a kula da yinta cikin jam'i, kada a yi wasa da ita. Da fata subhanahu wata'ala shi mana jagora, shi ba mu ikon kiyayewa da sallah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amanan min al-ahwali ya khayra rahimi. Su'ali ya ɗabibi wa hatimi. من النيران يا خير راحمي. على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما.